KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke gani, ga mu mun ziyarci a Guest Space 1 bayan Poly wajen gidan Rilisco, inda iftila'in gobara ya faru a gidan wani bawan Allah, wato Muhammad Bello, inda za mu zo mu duba mu ga yadda wannan gobaran ta kasance. Duk da cewa kun sani gobara abu ne wanda yake faruwa a lokuta da dama, kuma kaddara ce wadda idan Allah ya kaddara ta babu mai iya hana ta sai ta faru. Ku kasance tare da mu domin ganin yadda wannan ibtila'in ya faru a wannan gidan inda muke a nan, insha Allah, wanda ni Bello A Dalijan zan kawo muku daga Ƙauran Gwandu Online Television a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu, jagoran gidan wannan talabishin, Alhaji Yahaya B Abubakar ya Ulele. Masalam.
Garan nan da wardrobe ɗinta duk sun ababen nan.
Innan za a maido su, a maido su, in kuma waɗanda aka kwaso a maido nan, a kwaso su a maido nan.
Da farko ya suna?
Shamsuddin Shawa.
Kai mazauni anguwan ne?
Ni mazauni anguwan ne. Ga gidana nan ai. Ni makocin shi ne.
Mun ga wani
Eh.
Ta yaya abin ya soma?
So muna ciki kawai sai muka fara ganin hayaki na tashi, sai muka fara saka ruwa da mu da makota, mutanen unguwa. Ana cikin yi sai ga 'yan kwana-kwana sun zo suka kawo mana agaji.
Ita wannan gobarar da ta auku, ta yaya kuke ganin zai iya zama sanadin faruwarta?
So gaskiya Allahu a'lam, saboda muna ciki, ni dai ina ciki sai na fara ganin hayaki. So kuma gidan kulle yake, balle mu san me yake faruwa. Sai dai muka fara saka ruwa, can 'yan kwana-kwana suka zo suka kawo mana ɗauki.
Ka ce gidan kulle yake, mazauna gidan ba sa nan?
Wai ba sa nan, sun fita.
An yi daidai da an kawo NEPA ne ko kuma kawai dai?
Eh, so lokacin ni ko da nake ciki ba a kawo wuta ba gaskiya. Ko da nake ciki, ina cikin nawa part ɗin nan babu wuta.
To menene kiran ka ga shi mazauni mai wannan gidan?
So ina mai Allah mai da alkhairi, kuma ina roƙon mutane su taya shi da addu'a da gwamnati ta kawo mana ɗauki gaba ɗaya mu duka.
Kana da wani sako da za ka isar zuwa ga masu gidaje domin ƙoƙari wajen kariya game da yanayin gobara?
Eh, ina da sanarwa kamar haka: duk wanda zai fita daga gidan shi ya tabbatar ya kashe komai da komai, su gas da NEPA da sauransu, ya yi canjin over ko kuma ya cire fuse na wuta kafin ya fita.
Da farko ya
Sunana Muhammadu Bello Garba. Gaskiya ne.
Abin gaskiya sai dai mu ce Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Yaya ka ji da a baka na aka kira ka aka ce gashi gobara ta tashi a gidanka?
To, ni dai musulmi nake kuma na yarda da duk ƙaddarorin da Allah ya kawo min. To, gaskiya na dai daɗe ina jin mamakin yadda wanga abu ya faru, saboda ko minti 30 babu da wanga abu da ya faru. Na yi waya da iyalina don ba su nan, sun ce min yau za su dawo, sai na ce to bari in je kasuwa in yi cefane. To, da can dai kasuwan na an ka kira ni an ka ce min ho wuta ta tashi. So gaskiya da nan dabara ta ma ta ɗauke, don ban san ta ina zan fara ba.
Alhaji Bello, yaya yanayin daga cikin abubuwan da kuke amfani da su ɓangaren girkin abinci, amfani kuke da
Eh, to gaskiya mun yi amfani da NEPA saboda muna da tabbacin wuta lahiya lau take, ba mu da wata matsala ta wuta, especially na anguwa ga. So gaskiya ni dai ko da na tashi lahiya lau, tunda kaga iyali ba su na, kaga ban iya yin wani abu. Don har na tai ba fasin na ci abinci. So kaga babu wani abu da ya faru, babu dai wuta balle a ce wutan NEPA ta. Sannan babu inda gas ɗin suke da wasu abubuwa ma yanzu haka kaga wurin bai kama da wuta ba, balle a ce su na so kai causing ɗin matsalar. So gaskiya dai abin dai daga Allah ne, kuma mun bar ma Allah. Insha
Bayan tashin gobarar nan, wani irin ɗauki kuka samu ɓangaren al'ummar anguwa da kuma ita karan kanta gwamnati, musamman 'yan kwana?
Gaskiya 'yan kwana-kwana sun yi taimako da 'yan shiya da makwabta. Gaskiya ba mu da abin da za mu ce musu illa Allah ya saka da alheri, saboda sun yi ƙoƙari sosai. Ko da ma 'yan kwana-kwana suka zo, mutane sun yi rushing ƙwarai. So amma kaga babu, tunda babu dabara, babu ruwa, kaga dole sai an jira 'yan kwana-kwanan. So amma dai ko da sun ka zo, gaskiya dai for now babu abin da an ka cire. Yanzu duk abin da aga jikinmu shi na aga jikinmu, abin da a ciki aljihu shi a ciki aljihu. Amma gaskiya akwai kuɗaɗe da yawa da a cikin ɗaki da an ka ba su a saƙo, sannan akwai kayayyaki dai, abubuwa dai ga dai sunan dai, sai dai a dai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji Bello, gobara ta tashi wanda yake ba mu da takamaiman makasudin faruwarta. Abu ne da ya shafi ɓangaren NEPA ko kuma ɓangaren girkin abinci. Wani kira kake ga magidanta ganin cewa sun ba da kariya ga gidajensu da
So gaskiya wagga jarabawa da Allah ya kawo min, na bar ma Allah, saboda duk abin da Allah ya kawo ma babu yadda za ka yi. So amma dai yana da kyau mutane in za su barin gidansu su yi kula da yadda fuse ɗin NEPA yake. Duk da dai gaskiya ba matsalar NEPA ta ba, babu wanda za mu laƙa ma. In Allah ya riga ya kawo abu baka da za ka yi. To amma dai duk da haka nan mutane su yi taka tsantsan da yadda fuse ɗin NEPA yake. In za ka yi taka cire abinka, ka yi kariyar gidanka, ka yi kariyar iyalinka. So gaskiya muna dai roƙon Allah in akwai hali mutane su taimake mu, saboda an yi hasara gaskiya da yawa, especially gwamnati.
Ka yi maganar taimako, mun san cewa gwamnati tana taimaka ma wanda ibtila'i ya faru da shi. Kana da wani saƙo da za ka isar zuwa gwamnati domin
Eh, gaskiya da yake ita ga gwamnati tana taimako sosai, balle ga shi mai girma gwamnan da Allah ya ba mu, yana taimako sosai. To kuma da yake ni kaga gidan haya ne nake, ba wai nawa ba. So ban san ma yadda za mu tunkari shi mai gidan ba. Kaga shi ma ai yayi hasara, tunda shi adda gida ne, mu kuma kaga zama muke yi. So muna dai roƙon Allah, muna kuma kai kukanmu ga Allah da kukanmu ga gwamnati ta kawo mana ɗauki, saboda muna buƙatar taimako gaskiya yanzu halin da ake ciki. Insha Allah. Na gode. Insha Allah.
Da farko ya suna?
Sunana Yusuf.
Yusuf, kai mazaunin anguwan ne?
Ni mazaunin anguwan ne, maƙocin shi nake.
To yaya ka ji, ko in ce yaya kuka ga yanayin al'amuran da suka kasance?
Abubuwan kai dai Allah dai ya sauka, Allah ya ƙara rufa asiri, Allah ya sa haka ya zama alkhairi, Allah ya ba shi ikon cin wannan jaraba.
Me za ka iya ce mana game da yadda wannan gobara ta fara?
Gaskiya wannan gobara muna zaune cikin gida sai na ga hayaƙi ya tashi. Don ko da na fito sai na cimma wani ɗan kabu-kabu na kiran jama'a taimaka, wuta, wuta, wuta. To ko da na shigo gidan babu kowa ciki. Amma shi wannan bawan Allah yana nan, yana jin motsi na sai ya fito ya ce, "Yusuf, lahiya?" Sai na ce wuta ce ta hito. Yayin da sai ya hito shi ko sai ya hisso mota ce, sai an ka fara muna kashe-kashe, sai sauran jama'a na fara tahowa, sai sun ka kama an ka fara rufe wasu abubuwa. Ko da muka taho ta dai ta yi ƙarfi sosai.
To ya yanayin ɗaukin da kuka samu ɓangaren al'umma?
A ɓangaren al'umma, alhamdulillah, mun sa al'umma sosai kuma sun taimaka sosai fiye da yadda ba a yi tsammani ba, mata da maza.
Za ka yi zuwa ga shi wannan bawan Allah?
Wannan bawan Allah na ji mishi ba daɗi. Allah ya ƙara rufa asiri, Allah ya ƙara tsare gaba.
Da farko ya suna?
Sunana Zainab Muhammad.
Malama Zainab, gashi a ibtila'i na gobara ya faru a gidanki, gidan aurenki. Duk da cewa ba kya nan abin ya faru. Yaya kika ji da kika ji saƙon abin ya faru gidanki kai tsaye kuma ba kya nan?
To, na ji ba daɗi, kuma sai na bar ma Allah shi da ya aiko min jarabawan, Allah kuma shi zai kawo min abin da na rasa, shi zai mai san min alheri, kuma ina roƙon Allah ya sa min dangana a rayuwata.
Yake cewa ke ce mai zama gidan, mai kula da ɓangaren abin da ya shafi girke-girke da sauransu.
Eh.
Shin me za ki iya cewa game da faruwar wannan? Ta ina kike ganin abin ya faru?
Da farko gaskiya da ma zan wuce gida shekaran jiya sai da na kashe komi.
Sai da na kashe kicin, komi na kashe, ɗaki na kashe, abubuwan yadda ya kamata in kashe, dan shi bai nan, kaga bai yiwuwa ma in bar abubuwa kunne. To da ya dawo, akwai abin da ya amfani da shi, ban abin gaba ban sani ba, dan kicin ma mun ka fi sa ran abu ya faru. To kicin, duk abin da a cikin kicin ma alhamdulillah su an same su, amma abin gaskiya ban iya cewa ga ƙaƙa. Kicin na rufe komi da komi, ɗaki na rufe komi da komi, dan na yi zargin kila ma daga kicin abin ya faru, sai ya zan ko da na zo na ga ba daga kicin ba ne, daga sama ne. To gaskiya ban iya cewa ga ta ina na abin ya faru, sai dai abin da daga dai Allah dai ne.
Duk da cewa mun ga gidan kusan in ce ko ina nasu ya ƙone, da kayan da suke ciki. Shin ko an samu an tsira da wani abu daga ciki?
Ba a tsira da komi ba, komi ya ƙone, hatta takarduna yanzu ma su sun kafi damuna. Takardun makaranta na da na aiki duk su sun kafi damuna, don duk abin da na rasa wurin ga Allah zai mai san min shi ina haƙuri. To takardu su nake ta tunani, kuma ko suna ban ma Allah, Allah da ya aiko min jarabawan shi zai yaye min.
To ba za mu iya cewa iya asarar da aka yi ta Kaza ba, amma gaskiya ga alama.
Gaskiya. Gaskiya an yi hasara.
To wani kira kike da shi ga mata 'yan uwanki, da tunda ku ne masu kula da gidaje, da ɓangaren idan za su bar gida su kula da?
To ina ba da shawara ga mata, in za a bar gida, duk abin da ya kamata na harkar gida a kula da shi, duk abin da ya kamata a kashe, hatta fanka, glove, komi a kashe. Duk da dai yanzu ni ban san abin da ya kawo matsalar wanga wuta ba. Eh, amma ina ba da shawara ga duk wanda mata ta kula da kicin, glove, socket, komi, kuma Allah ya tsare.
Gwamnati na taimako musamman idan irin wannan abu ya faru. Matsayinki na mace, kuma na da mata da yawa suke kula da irin wannan. Wani saƙo da ake saka shi zuwa ga matan da
To yanzu dai ma gidan da muke gidan haya ne, ba gidanmu ba ne. To ina roƙo duk abin da Allah ya cishe mu Allah ya ba mu, in akwai dama Allah uban in suna, in akwai dama ban ƙi a ce mu samu wurin zama ba, dan nan gidan haya ne, da kuma abubuwan da na rasa na san ba a iya maka komi, amma duk abin da Allah ya ci da mutum ina roƙon Allah ya bani. Yauwa, to na gode.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga mu a nan bayan gidan, bayan Poly, wajen gidan Rilisco Guest Space 1, inda muka ziyarci wani gida da ibtila'in gobara ya faru da su, wanda a yau muna 29 ga watan uku shekara ta 2026, inda muka ziyarci wannan gidan domin gani wa idonmu yanda gobaran ta kasance. Kuma gaskiya abin ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya mai da alkhairi. Wannan abun dai abu ne wanda ya faru, kuma yana ɗaya daga cikin ƙaddarori wanda mu kanmu musulmai yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu imani da su. Da fatar Ubangiji Allah ya mayar masa da alkhairi, kuma Allah ya bashi juriyar wannan asara da ya yi. Ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai makadin al'amura ya karmu, wanda ni Bello Edalijan na kawo muku daga Kauran Gwandu Online Television a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yahya B Abubakar ya Ulele. Masalam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
State.